Nafila ne na daren 4 ga watan Ramadan. Masoya manzan Allah, barkanmu da wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallah a cikin daren 4 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka tashi daga wajen, ba ka miƙewa daga wajen, face Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai rubuta sunanka daga cikin waliyai da ake kiran shi da suna zahiduna, masu gudun duniya. Wannan nafilan ana yin ta ne raka'a huɗu, sallama biyu. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙuliya ayyuhal kafirun kafa uku. Fatiha kafa ɗaya, ƙuliya ayyuhal kafirun kafa uku. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu kafa 100 daidai, in ji manzan Allah. In kai wannan, Allah zai baka wancan ganiman, zai baka wancan tagomashin albarkacin Annabi Muhammadu. Kuma masoya manzan Allah, a riƙa shiyarin ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana. Allah ka amfanar da mu a cikin ladan albarkacin manzan Allah. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka karfafe mu dan Annabi, kowa Allah ka biya bukatunsa dan Annabi Muhammadu. Allah ka rufa mana asirinmu a duniya da lahira dan Annabi Muhammadu. Kowa kuma Allah ya sa mu azumi cikin wadata da farin ciki da walwala da nishadi albarkacin.